Wala hawla wala quwwata. Wallahi ga dan wannan. Allah ya sama iska. Wallahi ga damben nan ina ya ta rasa da shi da dogon mama. Allah ya sama iska. Wallahi wala quwwata. Wallahi ne laysa la bulo kai kallo, ne laysa la bulo kai kallo. Ga mai ajo na kuna gani ne, Allah Allah ya fara. Ga mai ajo na kuna gani da ne, wato wanda ko ba ga yan sanda, ga damben tsakanin. To, ana aje sannan ga dambe nan tsakanin Yahaya Talasa da shi da Dogo na Zimama. Targaɗe kariya, Ubangiji Allah kare, faɗuwa kuma ta ƙarin shafa. Wallahi ga dambe nan tsakanin Yahaya Talasa da shi da Dogo na Zimama. Ga nan za a yi wani ɗauki ba daɗi, tarkare kariya, Ubangiji Allah kare, faɗuwa kuma Ubangiji Allah kawo ta, amma a tashi a kai. Sannan idan ka ce kana jiran bugu, kana cikin wahala. A je gaba ɗaya. Sannan ga mai ajo nan zaune, Alhaji Bello Madera, da shi da abokanansa sun zo cikin wanda gida ta. Wallahi ga damben nan. Wato kura kwaɗai biri ya ice.
Sun hana shi shuri walla.
Kura kwaɗai biri ya ice.
Bahagon 'yan sanda, to kai bahagon 'yan sanda, ina batun damben ku? Kana iyawa?
Shi za ka
Shi ne, shi ne ya samu da gaba ga damben.
Ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan tsakanin Dogo na Zimama da shi da Yahaya Talasa. Ranar ina ganin za a yi wani ɗauki ba daɗi, targaɗe kariya, Ubangiji Allah kare, faɗuwa kuma Ubangiji Allah ka ta, amma a tashi a kai. Ga wanda ainihin garkuwar bahagon 'yan sanda nan ana yi mai ajo cikin wannan gida. Ga ajo na ana yi Yahaya Talasa da shi da Dogo na Zimama, targaɗe kariya, Ubangiji Allah kare, faɗuwa kuma Ubangiji Allah kawo ta, amma a tashi a kai. Wallahi kai mai jiran bugu kana cikin wahala, mai jiran bugu kana cikin wahala. Wallahi kuɗin dambe na mai dambe ne, kuɗin dambe na mai dambe ne, kuɗin dambe na mai dambe ne. Wallahi ga damben nan, wallahi ga mai damben nan, ga damben nan, ga damben nan. Sannan ga mai ajo nan zaune shi ma, ga mai ajo nan zaune, ga mai ajo nan zaune. Garkuwar bahagon 'yan sanda shine ake wa ajo cikin wannan gida. Garkuwar bahagon 'yan sanda shine ake wa ajo, ga nan saman kujera. Ga dambe nan tsakanin Nazimawa da shi da Yahaya Talasa. Wallahi kura kwaɗai biri iya ice. Wala haula wala quwwata. Allah ya isa ma iska wannan noshi. Wallahi mai jiran bugu ya wahala. Tandan tandan tandan. Ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan. Hello, hello, hello. Ga damben nan, ga damben nan. Yahaya Talasa da shi da Dogo na Zimama. Ga za a yi wani dambe, wallahi sai an buga ake samu. Wallahi a tsaye da ƙafa wuri guda a yi wasa, a tsaye da ƙafa wuri guda a yi wasa, a tsaye da ƙafa wuri guda a yi wasa. Targaɗe kariya, Ubangiji Allah kare, faɗuwa Ubangiji Allah kawo ta, amma a tashi akai. Wallahi a tsaye da ƙafa a yi wasa. Kuɗin dambe na mai dambe ne, kuɗin dambe na mai dambe ne. Wala haula wala quwwata.
Ba ɗaya mana.
Ko a kwana ba. An ƙi da an ko tilas kuma turare kwalba.
In sabi yan wannan.
Muni maganin kudu. A to, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai wannan magana ASP Musa a Jakara Gayari, a uban jamawa na
Daɗa maka maraba da zuwa, Alhaji Shehu Mai Kifi, ƙungiyar dambe ta garin Wara, yana tare da mu a nan. Don haka muna masa lale marhaban da isuwa wannan gidan dambe na jihar Kebbi da ke a nan garin birnin Kebbi. Bahagon Audu Manu ne yake karawa da Bahagon Ɗan Idi. Barin haɗa ku da Alhaji domin ya ci gaba da baku bayanin abin da yake faruwa.
To, ga dambe tsakanin Bahagon Audu Manuna da shi da Garkuwa Shi'itu Shagon Sakkwatawa. Targaɗe. Bahagon Ɗan Idi, wallahi ana ciwa. A dawo, a dawo, a dawo. Bahagon Ɗan Idi. Bahagon Ɗan Idi da shi da Bahagon Audu Manu. Wannan damben da kuke gani dai, targaɗe kariya, Ubangiji Allah kare. Faɗuwa, Ubangiji Allah kawo ta, amma a tashi da kai. Yau kai mai jiran bugu, wallahi kana cikin wahala, ba sagalo ba ne. Eh, wallahi cikin dambe ne. Ga damben nan. Ga damben nan. Bahagon Ɗan Idi da shi da Bahagon Audu Manuna. Ga Bahagon Audu Manuna kuna gani da dada. Shi kuma Bahagon Ɗan Idi shine mai ɗan jan wando daga ciki da baki. Wallahi ga damben nan. A je gaba ɗaya biya kallo mana. A je gaba ɗaya. Mai jiran bugu sha wahala. Da ya kai ga ciki. Eh, wallahi ba ceto wannan damben. Bahagon Ɗan Idi, Bahagon Audu Manu. Wallahi ana cewa Bahagon Ɗan Idi da shi da Bahagon Audu Manuna. Ga ne ina gani ana wannan kibarani. Allah ya saba iska wallahi. A dawo ciki. Eh, tsakanin Bahagon Audu Manuna da shi da Bahagon Ɗan Idi ne ake wannan ɗauki ba daɗi. Sannan ina ganin ga Garko Bahagon 'Yan Sanda can ana yi mai ajo. Ga mai ajo can ne. Dan maya, sannu da aikinka. Eh, dan maya, sannu da aikinka. Wallahi Shagon Ɗan Idi, Bahagon Audu Manu. Wallahi ana wahala. Wala haula wala quwwata. Dan maya, sannu da ƙoƙari. Wato Alhaji, wannan damben da ake nuna shi ma ɗan Idi shi ne bakin nan kakkaura wanda yake sanye da ɗan gajeren wando ta ciki, kuma yana sanye da gajeren baki. Kuma shi ne kakkaura. Kana ganin yawa wurin sai na so ya mamaye shi da ƙarfi, Bahagon Audu Manu sai ya fita. Gwani da gwani ne suke wasa, muna fatan Allah ya sa ya kare lafiya. Amin. Targaɗe kariya, Ubangiji Allah kare. Faɗuwa, Ubangiji Allah kawo ta, amma a tashi a kai. Sannan kai mai jiran mugu, wallahi kana cikin wahala. Bahagon Ɗan Idi, ka kama jikinka. Bahagon Audu Manu ya ce wani abu. Wallahi ga wurin nan, ga wurin nan da nesa za mu kai kallo. Wala hawla wala quwwata. Wallahi Bahagon Ɗan Idi ya ce ba yau ne ba, shi ko Bahagon Audu Manu ya ce yau ne. Wallahi ba shi ne Alhaji Audu Digi. Iyali ne da aiki sake dawo da shi da Bahagon Ɗan Idi. Wallahi wannan damben dai kowa gwani ne, ba hawan ganga ba ko musamman ba. Targaɗe kariya, Ubangiji Allah kare. Wallahi idan ka gaji kawai ka faɗi ka huta. Eh.
Alhaji, wannan dambe ina ganin ya ƙare. Dambe ya ƙare, dambe ya yi dambe, jama'a ya kamata.
Damben gargajiya muna da daga cikin shugabanni uwayen ƙungiya. To a madadina da sauran jama'a na waɗanda ba samu zakuwa ba, uwayen ƙungiya da ina ganin kamar mu biyar mil ko shida, to ba wanda ya zo, ni na zo daga Kamba. Don haka ga a ƙungiya ta jihar Kebbi ta damben gargajiya ta Jamusawa sun ce in ɗauki waɗannan kuɗaɗe in ba wannan yaro, in ji ƙungiyar Jamus Zalla ta jihar Kebbi ta ce in baka. Huta lafiya.